Ka zuba.
A ina ka ga wannan abu na ɗaukin yaro a nemi kuɗi? A wani wuri ka gani ka koya, ka yi tunanin kai ma ka yi?
Gaskiya tsakani da Allah, na kalle shi ne a wani fim da ake haskawa, Gidan Badamasi. A nan wallahi na koya, sai nake ganin kamar mu ma za mu iya koya ta wannan fuska, amma insha Allah ba za mu sake ba.
Wannan yana daga cikin sharrin fina-finan Hausa. Kamar yadda kuke jin, wannan matashi an kama shi da laifin kidnapping. Sun yi kidnapping 'ya'yan maƙwabtansu ko kuma ɗan maƙwabtansu, ƙaramin yaro wanda bai wuci yaron da bai wuci shekara 2 zuwa 3 ba, domin a cikin bayanansa za ku ji yana cewa yaron bai fara cin abinci ba ko kuma yanzu ya fara cin abinci ko wani abin da ya kama da haka. Insha Allahu ta'ala za mu sanya muku cikakken bidiyon ku saurara daga farko har ƙarshe. Kuma yanzu ba zan yi tsokaci ba, saboda na san yanzu masu saurare na sun zaƙu su ji bayani daga bakin shi wannan matashi da ya kidnapping wannan yaro, kuma ya ce ya ga yanda ake yin kidnapping ɗin ne a cikin fim ɗin Hausa, wato fim ɗin Gidan Badamasi. To wannan yana ɗaya daga cikin sharrin fina-finan Hausa, domin suna karantar da fasadi da ɓarna da ta'addanci duk da sunan fim, wanda ya sun gama karantar da ɓarawo yanda ɓarawo dai ya yi sata, wai sai su nuna ƙarshe gashi an bi hanyar kaza ɓarawon ya shiryu. Wannan kuskure ne gaba ɗaya, ba gyara ba ne. Saboda haka jama'a, zan sanya mana wannan bidiyo ku saurara da kyau, daga bisani sai mu yi tsokaci a kai insha Allahu ta'ala.
Me sunanka?
Sunana Hassan Umar Gwammaja.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 26.
A ina kake da zama?
A unguwar Gwammaja.
Ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai an kamo ka. Ba mu labari, laifin me kai aka kama ka?
Laifin da ne aka kama ni, na ɗauke ɗan maƙocinmu wanda bai wuce gida uku ne tsakaninmu da shi ba. Muna buƙatar a ba mu kuɗi saboda wasu buƙatu namu na yau da gobe. Wallahi tsautsayi ya sa muka je ne shawara da abokina, sai muka je muka Abokina shine Abdallah, ƙanin wani abokina a Gwammaja, Habibu.
Waye abokin naka?
Sai shi kuma ya je samu abokinsa, sai suka yi shawara da shi akan da Allah za a kawo mai ɗa, babansa zai je Legas, saboda yanayin hanya baya so ya walar da yaro tun da ba mace a tare da shi, yake so a ajiye mai shi. To shikenan, shi kuma sai ya ce a kawo shi, amma kuma nawa za a bashi? Sai ce za a bashi 50,000. Muka ce 50,000 gaskiya yayi yawa. To ana nan dai, ana nan dai, muka daidaita a 30,000. Aka gama, muka ce mai da Allah a kula da yaron nan, saboda yaro ne ƙarami baya cin abinci, a ringa dai babba shi kula, saboda mu ba wai buƙatar mu a walar da shi ko ya sha wahala ko ya mu kuɗin muke buƙata. Shi ma kuɗin abin da ya sa muka buƙace shi damuwa ce ta yau da gobe. Wannan dai shine abin da A ƙafa muka ɗauke shi.
A me kuka ɗauki yaron? Da kai dawa?
Ni ne kaɗai na zo na ɗauke shi kafin rana, amma mun yi target da ni da aboki na mu biyu, sai dai kuma ranar gaskiya ranar da mutane a layi shine ba mu ɗauke shi ba. To ni kuma sai washe gari sai na samu ya fito makaranta, sai neman yan dabaru ya taho, sai muka ɗauko shi na taho da shi.
A me ka tafi da shi bayan ka ɗauke shi?
A ƙasa na tafi da shi har layin jirgi cikin unguwar Gwammaja.
Nawa kuka nema a baku?
Da farko muka ce muna buƙatar miliyan 50, sai suka ce gaskiya babu wannan kuɗin, mace ce ta yi mana magana. Can sai muka ce to a bamu miliyan 10. Ita ma dai ta ce gaskiya a yi haƙuri ba za a samu ba. Daga can sai aka ba wa namiji waya, muka yi magana da shi, Abdallah ne ma ya magana da shi, sai ya ce ana buƙatar miliyan 10 nan lallai lallai, in ba haka ba za mu bar garin nan. Shikenan aka samu sa'a, sai suka ce mana dan Allah me ya haƙuri, ko miliyan 2, miliyan 4 ma suka ce za su bayar. Ana nan ana nan sai suka ce a yi haƙuri, miliyan 1 za su iya bamu, dan Allah dai su abin da suke so kar mu cutar musu da ɗansu, kar mu ba shi wahala. Muka ce babu abin da ɗansu muka yi masa, yana cikin aminci insha Allah, kuma za su riski ɗansu ba tare da wata damuwa ko wata matsala. Wannan shine abin da Miliyan 1 muka karɓa.
Nawa kuka karɓa? Nawa aka samu a wurin ku yanzu?
Yanzu an samu 900,000 daidai a hannunmu da 30.
Bayan kun karɓi miliyan 1, me yasa ba ku saki yaron ba?
Abin da ya sa bari muka yi da sai sawu ya ɗauke mu je mu sake shi. To sai muka lissafa cewa in muka sake shi a unguwar Gwammaja an sa tsaro da yawa. Sai muka je muka ɗauki yaron muka kai shi babban layi, sai muka samu almajiri muka ba shi ₦500, muka ce dan Allah saboda da yaron kai ya salwanta kenan. Sai muka ce da Allah ga yi ta 'yan sanda can, dan Allah ya taimaka ya kai musu shi, ya ce ɓata yi.
A sau nawa ka taɓa irin wannan abin a baya?
Wallahi ba mu taɓa yi ba. Wannan karin ma abin da ya sa muka yi, ni dai gaskiya a ɓangare na ana bi na bashi.
Nawa ka taɓa a cikin kuɗin? Nawa aka taɓa?
Duka abin da muka taɓa a ciki 70,000 ne.
Me kuka yi da ita?
Wallahi mun dai yi kashe-kashen kuɗi, mun ci abinci, mun ba wa masu acaɓa, sannan mun sa kati, mun sai layukan waya, sannan dai duk dai abin da muka ranta sai da muka cire su a wannan 70,000 din, har da man da muka zuba.
A ina ka ga wannan abu na ɗaukin yaro a nemi kuɗi? A wani wuri ka gani ka koya, ka yi tunanin kai ma ka yi?
Gaskiya tsakani da Allah.
Na kalle shi ne a wani fim da ake haskawa, Gidan Badamasi. A nan wallahi na koya, sai nake ganin kamar mu ma za mu iya koya ta wannan fuska, amma insha Allah ba za mu sake ba.
To kai baka taɓa tunanin dama cewa za a kama ka ka zo hannu ba ne?
Wallahi na taɓa tunani, saboda ni na san ba abin da zai yiwu a Najeriya a ce ba a samu ma'aikata sun shiga cikin lamarin ba. To amma yanayi ne na buƙatuwa, ka san kowa tana akan kansa wallahi.
A ina kuka samu lambar mutanen gidan da kuke kiransu a waya?
Lambar mutanen gidan, kamar yadda muka same su da aka rubuta a takarda, sai muka je layin ba tare da kowa ya gan mu ba, sai muka samu almajiri muka ce da Allah ya je ya kai wannan lambar zuwa cikin gidan, za su kirawo. In suka kirawo mu kuma sai mu kashe, in mun fita daga nan sai mu kira su a waya mu gaya musu me ya faru, kuma hakan akai.
Me matakin iliminka na addini da na boko?
Matakin ilimi na na addini, na sauke Qur'ani, na yi haddasa, sannan ina yin karatun hadisai sosai na littattafai na musulunci.
Karatun boko fa?
Karatun boko na tsaya daga kan sakandare, zan tafi kas sai na bari.
To me karatun addini ya koya maka?
Karatun addini abin da ya koya mun gaskiya ko koya mun abubuwa da yawa wanda ni kaina na karu da shi.
A ina ka koyi wannan aika-aikan da ka je kai?
Wallahi tallahi a wannan fim din ne da na gaya ma, amma ban taɓa yi.
To kai yanzu gashi kana da ilimin addini, sai ka je ilimin addini a gefe ka tafi neman ilimi na fim ko?
Wallahi tallahi ba haka ba ne. Ka san wannan kallace kallacen ne sai ka ga mutum ya ji ya ɗauki ilimin da ba nashi ba, amma fi sabilillahi ba mu taɓa yi ba, kuma Allah da ba za mu sake ba.
Za mu gurfanar da kai a gaban kotu. Akwai wata ladawa da kake yi?
Wallahi ina da dama sosai sosai sosai. Ubangiji Allah, Ubangiji ya ba su haƙuri wa inda muka yi wannan aika aikan. Allah ka ba su ikon su yafe mana, sannan wallahi ba za mu sake ba.
Wato ‘yan uwa masu saurare, magidanta, iyaye da sauran manya da mahukunta da jagorori, mun ga dai abubuwan da suke faruwa na harkan ƙaruwan laifuffuka, ta'addanci da sauransu, gurɓacewan tarbiyyan al'umma. ‘Yan uwa, ku duba wannan matashi. Na farko ya ce shi ɗalibin ilimi ne, ya sauke Kur'ani kuma ya yi hadda. Sa'an nan ya yi karatu na zamani daidai gwargwado daga primary zuwa secondary school. Kun ga duk wanda ya samu wannan ilimi bai kamata a tsince shi a cikin aikata irin wa'innan ta'addanci da aikin jahilci da hauka ba. Domin aiki ne na jahilci a ce talauci ko wani jarabawar rayuwa zai sa ka yi ka kalli fim, ka ga abin da ya faru a cikin fim ɗin, ka je ka aikata irin wannan abin a zahiri. Da yawan mutane suna kallon irin waɗannan drama, kuma gurɓata tarbiyya ake a ciki, su kuma da iyalansu kuma suke sawa su kalla. Wallahi in kana son kanka da lafiya, yaranka za su taso tun suna ƙanana, kada ma su tashi su ga ana irin wannan kalle-kallen fina-finan, domin yana kau da hankalin yara game da abin da ya shafi mai da hankali akan karatuttuka na addini da na zamani. Saboda haka jama'a, waɗannan mutane sun aikata manyan laifi, babban laifi, kuma source ɗin aikata laifin shine wasan Hausa fim ɗin Gidan Badamasi. Duk da akwai wasu fina-finai da irin su A Duniya, irin su Sanda da sauransu, wanda kai tsaye fina-finan babu abin da suke karantarwa sai ta'addanci. Sai ta'addanci da dabanci da sauransu, kuma abin da ake fama da shi kenan a jihar Kano, ƙwacen waya ne, dabanci ne da sauran abubuwa makamantan wannan. Saboda haka muna kira ga iyaye, mahukunta, gwamnati da sauransu ta ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwa. Wassalamu alaikum.